من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة، أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأضلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء.
Salatu wassalamu ala imamil anbiya wa sayyidil awliya sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi albararatil atqiya والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu cikin wannan yammaci mai albarka. Yau in muka kai bi idnillahi ta'ala 9 ko Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa shi ne sanadiyar rahoton mu gobe alkiyama. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mukan gabatar da karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan yammaci mai albarka na wannan watan Ramadana cikin masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ke Janguza kwanan Langya. Jiya in ba a manta ba, mun tsaya a daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bikulli shay'in alim. Wanda muka ce wannan ayar tana daga cikin dalili na wannan ƙa'ida cewa al'aslu fil ashiya'i al'ibaha, asali cikin abubuwa na duniya shine halal ne, saboda Allah ya ce ya halicci wa'annan abin ne dan mu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wannan wanda ya halittan muku abin da ke duniya duka, ya halittan muku don ku amfana, ku yayiwa don ku yayi. To da haka duk abin da ka gani cikin abubuwan duniya wannan halal ne. Shi yasa muka ce nusus waɗanda suka haramta abubuwa zaka ga 'yan kaɗan ne, saboda ƙa'ida ake bayarwa kulliya, ƙa'ida ake bayarwa amma. An gane? Shi yasa muka ce hatta Annabi Adam, ai da Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa cewa yi da shi da Hawwa'u, wa kula minha ragadan haythu shi'tuma ko, amma sai Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajarata. Kaga yanzu idan akwai sauran bishiyu duk halal ne ga Annabi Adam, kawai dai wacce aka haramta masa ita ce wannan guda ɗayar, wala taqraba hadhihi shajarata. To haka zaka gani cikin nusus, zaka ga duk abubuwa na duniya halal ne, sai dai wanda Allah ya so ya haramta ga bayinsa sai ce to abu kaza haramun ne. To idan ba nassi akan wannan abin haramun ne, to duk wani abu in ba shi ba halal ne kenan. Shine al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, asali cikin abubuwa na duniya halal ne, saboda Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine wanda ya halittan muku abin da ke ban ƙasa duka. Amma saɓanin addini, shi addini ba ka yin abu sai an ce ka yi. Shi yasa suke da wata ƙa'ida cewa al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a cikin bautar Allah shine at-tawaqquf, tsayawa ake, ba a yi sai an ce ka yi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Za mu karanta sharhin wannan ƙa'ida, daidai sharhi za mu duba can ƙasa. Wallahu wahdahu ko malam ya ce wallahu wahdahu, Allah shi shi kadai, alladhi khalaqa lakum jami'a ma fil ardi, shi kadai shine wannan da ya halittan muku dukkanin abin da ke duniya, min anharin, na daga ƙoramai shi kadai ya halittan muku, wa ashjarin, da bishiyoyi shi kadai ya halittan muku, wa ghairi zalika, da wannan haka, duk Allah ne ya halicce su. Shi yasa in ka shiga cikin jeji, jejin da ba a shiga, daga kuraye sai zakuna, sai ka ga bishiyoyi. Wannan ya nuna ma cewa wa'annan bishiyoyin ba mutane ne suka dasa su ba, don mutane ma ba su isa su je wannan wajen ba. Wannan halitta ne na Allah. Shi yasa malam ya ce min anharin wa ashjarin wa ghairi zalika.
Yace mimma la yuhsa adadu, daga abin da ba a iyakance adadinsa, ba shi da iyaka. Allah shi ya halicci wannan, shi ya halicci wancan, shi ya halicci wancan. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙididdige ni'imomin Allah, da ba za ku iya iyakance su ba. Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Shi yasa malam ya ce mimma la yuhsa adadu, daga cikin abin da ba a iyakance adadinsa, duk Allah ne ya halitta. Wa antum tantafi'una bihi, ko din kuna amfanuwa da shi wannan abu da Allah ya halitta, shine wa antum tantafi'una bihi, ko din kuna amfanuwa da shi. Wa tastamti'una, sa'annan kuna jin daɗi, bima sakhkharahu lakum, da abin da Allah ya hore gare ku, kuna jin daɗi da wannan abu. Sai malam yace summa qasada ila khalqis sama'i fa khalaqahunna sab'a samawatin mustawiyatin. Thumma qasada, sa'annan Allah ya nufi, ila khalqis sama'i, zuwa halittar sammai, fa khalaqahunna, sai Allah ya halicce su, sab'a samawatin, sammai guda bakwai, mustawiyatin, madaidaita, masu daidaituwa. An gane? Haka Allah ya halitta ɗaya kan ɗaya, tabaqan an tabaq, haka Allah ya halicce su a jere. Malam yace wa huwa alladhi ahata ilmuhu bi kulli shay'in, shine wanda ilimin sa ya kewaye dukkanin komai. Wa huwa alladhi ahata ilmuhu bi kulli shay'in, shine wannan wanda ilimin sa ya kewaye dukkanin wani abu. Wannan fassarar ayat jiya kenan. Sai malam yace min fawaidil ayat, yana daga cikin abubuwan da muka amfana, muka fa'idanta, muka gane na ayoyin da muka karanta. Ga su malam zai kawo. Na ɗaya, malam yace min kamalin na'imi fil jannati anna mulazzataha la yukaddiruha ayyu naw'in min at-tanghisi wa la yukhalituha ayyu adhan. An gani? Malam yace min kamalin na'imi, yana daga cikan ni'ima, fil jannati, a cikin aljanna, yana daga cikan ni'ima, anna mulazzataha, lallai ababan jin daɗi na aljanna, la yukaddiruha ayyu nau'in min at-tanghisi, babu wani nau'i na ɓaci da yake ɓata shi abin aljanna. An gane? Shine la yukaddiruha ayyu nau'in, babu wani nau'i da yake ɓata ta, min at-tanghisi, na daga abubuwan da suke ɓata abu. An gane? Akwai abin da in ka ajiye shi, tsawon ajiya ne yake sa yake ɓaci, ko sai ya fara fumfuna. To babu wannan a cikin aljanna. Akwai abin da a'a, a kamfani aka yi shi, daman yana da limit, in ya kai shekara kaza zai yi expire. To babu wannan a cikin aljanna. Kullun abin yanda yake sabo haka yake. An gane? Sa'annan malam yace wala yukhalituha ayyu adhan, sa'annan babu wani kazanta ko cuta da yake cakuduwa da wannan abu. Sabanin nan, ko tufa in ka dan tauna ta ka ajiye ta, in baka wasa ba kiyashi ne zai zo duk ya baibaye. Haka abin da yake da zaki na zuma ko wani abu, sai kaga duk shazumama ya zo ya maimaye, duk ba wannan a cikin aljanna. Shine wala yukhalituha ayyu adhan, babu wani kazanta ko wani cuta da yake cakuduwa da kayan aljanna. Kaga wannan yana daga cikin ni'imar abin da ke cikin aljanna kenan, shine min kamalin na'imi fil janna. An gane? Sa'annan abu na biyu daga cikin abubuwan da muka fa'idanta da su cikin waɗannan ayoyi, malam yace al-amsalul lati yadribuha Allahu ta'ala la yantafi'u biha illa al-mu'minuna, li'annahum humul ladhina yuriduna al-hidayata bisidqin wa yatlubunaha bihaqqin. Malam yace al-amsal, misalai, al-amsalu, misalai, allati yadribuha Allah ta'ala, waɗannan wanda Allah yake buga su, misalai waɗannan wanda Allah yake buga su, la yantafi'u biha, Ba kowa ne ke amfanuwa da ita ba illal mu'minuna, face mu'mini su ne suke amfanuwa da wa'annan misalan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana. Allah ya ce fa ammal ladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bihadha masala. Shi yasa malam ya ce misalai da Allah yake bugawa, an gane, babu wanda ke amfanuwa da su face mu'mini. Malam ya ce li'annahum, saboda su mu'minai, humul ladhina yuriduna al-hidayata, su ne waɗanda suke nufin shiriya bisidqin, da gaskiya. An gane, amma kafirai ba sa nufin shiriya, sun riga sun zaɓi kafirci akan imani. An gane, amma muminai su ne suke nufin shiryar da gaskiya. Malam ya ce wa yatlubunaha bi haqqin, kuma suke neman ta da gaskiya. An gane, akwai wanda tun kafin ka fara gaya masa ya yanke hukunci, daman ba zai yadda ba. Shi yasa duk yanda zaka kai ga gamsarwa, ko sabuwar bazawara ce kai, sai dai in ka yi shi yawa, sai dai in ka gan shi ka ƙyale shi akan abin da yake. Ko sabuwar bazawara ce, ka san ita sabuwar bazawara ita ce wacce ta gane ta yi kuskure, to yanzu duk wanda ta haɗu da shi sai ya ji tsari. Ta fahimci ta yi kuskure, yanzu ta yi hankali. To a yanzu in ta fara yi ma wani tsarin, sai ka rantse in ta shigo ba za ta ƙare ba abin da za ta yi ma ai na laifi. Okay. A gara makallawa ya ce wai ai sabuwa kunnanta bai laushi ba. Amma tsohuwa kunnanta ya yi laushi kenan. To dama akwai wa'yansu daman daga cikin mutane tun kafin ka fara faɗi sun yanke ma ba za su yadda ba. To haka kafirai suke wa Allah. Haka kafirai suke wa Allah, tun kafin ma a faɗi ɗin ma sun riga sun yi taking side, ba za su yi imani ba. Shi yasa duk misalan da Allah yake bugawa ba waɗanda suke amfanuwa da shi face muminai. An gane, saboda su ne suke nufin shiriyar da gaskiya, suke neman shiriyar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-hikmatu dalatul mu'min. An gane, ita hikima kaya ne wanda ya ɓace na mumini, duk inda kuma ya ga kayansa ɗauka yake. Haka shi mumini yake. An gane, amma kafirai ba sa neman wannan shiryar. Sai na uku ko abin da muka fa'idanta da shi cikin wannan ayoyin, abu na uku, malam ya ce min abraz sifatil fasiqina, min abraz sifatil fasiqina naqsu uhudihim ma'a Allah wa ma'a al-khalqi wa qat'uhum bima amara Allah biwaslihi wa sa'yuhum bil fasad fil ardi. Malam ya ce min abraz sifatil fasiqina, yana daga cikin mafi bayyana siffofi na fasikai, yana daga cikin mafi bayyana siffofi na fasikai naqdu uhudihim ma'a Allah, warware alƙawarinsu tare da Allah, wa ma'al khalqi, haka kuma tare da halitta. Wannan yana daga cikin mafi bayyana siffa na fasiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ya ce ayatul munafiq thalathun ko idza haddatha kadhaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza atumina khana. Alamomin munafiki uku. An gane, shine idan yayi alƙawari zai saba, kaga ya warware alƙawarinsa. In yayi magana zai yi ƙarya. In aka amince masa zai yi ha'inci. To shi yasa dukkanin wani abu kuma na saɓawa Allah fasikanci. Daman alfisqu shine al-khuruj an ta'atillahi ta'ala, al-khuruj an ta'atillahi ta'ala shine ai fasikanci. Allah ai ya faɗi ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani ku cika alƙawari. To wanda ya ƙi cika alƙawari bai yi aiki da ayan nan ba yayi fasikanci, saboda ya fita daga ɗa'ar Allah. An gane, shi yasa malam ya ce min abrazi sifatil fasiqina, Yana daga mafi bayyana siffofi na fasikai naqdu uhudihim ma Allah, warware alƙawarinsu tare da Allah, wa ma'al khalqi, sa'annan tare da halitta, wa qat'uhum, da kuma yanke wasu, wa qat'uhum, da kuma yanke wasu, bima amara Allah bi waslihi, da abin da Allah ya umarni a sadar da shi sai su yanke. Malam ya ce wa sa'yuhum, da kuma kai kawo wasu, bil fasadi fil ardi, da barna a duniya. Haka suke kai kawo gurin yaɗa barna a duniya. Shine cikin faɗin Allah subhanahu wataala, alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Ko sai abu na ƙarshe daga cikin abubuwan da muka fa'idanta da su cikin ayoyin da muka karanta shine al-aslu fil ashiya'i al-ibahatu wat tahara. An gane, al-aslu fil ashiya'i, asali cikin abubuwa na duniya, al-ibahatu shine halacci. An gane, ba a ce fil ibadati ba, fil ashiya'i aka ce, abubuwan duniya. An gane, asalin su shine al-ibaha, halacci, halal ne, wat tahara, da kuma tsarki. An gane, wat tahara, da tsarki. Yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An gane, saboda asali cikin abubuwa halal ne kuma tsarki ne cikin abubuwa. An gane, in kaga wani abu ya zo na rashin tsarki, to wani ne ya zo da shi, amma asalin yanda Allah ya halicce shi, natural ɗinsa, zaka gani mai tsarki ne abu, sai dai wani abu da zai zo shi kuma. An gane, malam ya ce li anna Allah ta'ala, saboda Allah maɗaukaki, imtanna, yayi baiwa, ala ibadihi, ga bayinsa, bi an khalaqa lahum kullama fil ardi, ta yanda ya halittan musu dukkanin abin da ke duniya. Allah yayi baiwa ga bayinsa, yayi ni'ima, shine imtanna, yayi baiwa, yayi ni'ima. An gane, ala ibadihi, a bisa bayinsa, bi an khalaqa lahum kullama fil ardi, ta yanda ya halitta musu dukkanin abin da ke ban ƙasa. Sai karatun yau ko. Na'am, yau karatun yau zamu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Haddai izuwa inda malam ya karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna yayin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni mai sanya halifa ne a duniya. Allah yake gaya mala'iku haka. Qalu, sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha may yufsidu fiha, shin ka sanya a cikinta, ita duniyar, wanda zai ringa barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma ya ringa zubda jina ne, wa nahnu, mu kuma, nusabbihu bihamdika, muna tsarkake ka da yabanka, wa nuqaddisu lak, kuma muna ma tasbihi, muna tsarkake ka. Qala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamu, ya ce haƙiƙa lallai na san abin da ba ku sani ba. Allah ke gaya mala'iku haka. Wa haka zahirin ayar sai ka gani kamar mala'iku suna wani abu ne kamar na ƙyashi ko na wannan, ba haka ba ne. An gane? Shi yasa asar ya tabbata cewa da a nan gidan duniya akwai wani jinsi na aljanu da suka sauka suka yi rayuwa a wannan duniya, ana ce musu Banul Jan. Sun zauna a wannan duniya, sun yi ɓarna, sun zub da jini. To kaga mala'iku suna da wani masaniya kenan. To sai suke gaya wa Allah, Ga irin abin da wa'incan suka yi, wayannan ma kada a sa su a duniya su zo su yi irin abin da na baya suka yi. An gane? Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, malama suna da zantuka guda biyu. Wannan khalifa ɗin wa ake nufi? Wa'insu malaman suka ce annabi Adam ake nufi. An gane? Suka ce saboda shi khalifan Allah ne cikin zartar da umarnin Allah ai. Dan haka da Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, annabi Adam kenan. Sai wa'ansu kuma suka ce duk dai a maganar ɗayan, kaga wannan sun ce annabi Adam ake nufi saboda shi ne halifan Allah gurin me? Gurin zartar da umarni na Allah, tunda shi annabi ne ko? Shine Allah zai gaya masa ayi kaza, ya gaya wa shi kuma bayi su yi kaza, in ji Allah. Sai wani suka ce eh, da shi ɗin ake, annabi Adam, amma abin da ya sa ya zamanto khalifa saboda ai aljanu sun fara zama a wannan duniyar, shi yasa to yanzu shi zai maye ne. An gane khalifa wanda yake mayewa, wanda yake zuwa bayan wani. An gane? To da haka tunda su sun zauna a duniya kuma sun tafi, to shi ya zamanto khalifan su, ya maye gurbin su kenan. An gane? Sai wayan suka ce a'a, abin da yake faruwa shine annabi Adam ne, amma saboda shi ma zai mutu, an gane, za a maye gurinsa. An gane, shi ma zai mutu, za a maye gurbinsa da wa'insu, to shi yasa dai da shi ake, shine khalifan dai. To wannan magana ta farko kenan. Sai wayan suka ce a'a, ai abin da ake nufi da khalifa a nan shine zuriyar annabi Adam. An gane? Nan mufrad ne, kamar yadda kuma ismul jins ne nan wanda ana amfani da shi amma ana nufin da yawa. An gane? Mufrad ne, urida bihi jam'u, mufrad ne amma an nufaci jam'i da shi. Haka kuma zaka gani cikin wa'insu ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana faɗi dangane da addu'a, waja'alna lil muttaqina imaman, ba a immatan ba, imaman. Kaga waja'alna mu kenan da yawa ko? Amma sai aka ce imaman, abinda ake nufi shine a immatan. An gane? Tunda jam'i ne, waja'alna ka sanya mu da yawa kenan, ba ɗaya ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce innal muttaqina fi jannatin, sai Allah ce wa nahar, bi ma'ana wa anhar. Kamar yadda wata ayar ta faɗi fiha anharun min ma'in ghairi asini wa anharun min khamri wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Kaga innal muttaqina fi jannatin wa nahar, amma wa anhar, an gani, shine dai mufrad ne urida bihi jam. Shi yasa to sai wani suka ce a'a, inni ja'ilun fil ardi khalifa, khala'if kenan, ana nufin zuriyar annabi Adam. Kuma sai suka ce gashi siyakin aya ya nuna haka. Shi yasa nan ka'ida ta malama gurin tantancewa idan aka yi saɓani wani zance ne yafi zuwa daidai, suna da wata ƙa'ida suka ce alƙaulul ladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala ma khalafahu. Dukkanin zancen da ƙara'in na siyaƙin magana, zubin maganar ya ƙarfafa shi, to ana rinjayar da shi ne akan wanda ya saba masa. To in ka ɗau wannan ƙa'idar sai ka gani kuma eh, ba annabi Adam ɗin ake nufi ba, saboda siyaƙin ayar a wata gaba yayi bayani, saboda ai cewa suka yi wa Allah ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kaga wannan zubda jini ai ba aikin annabi Adam ba ne, shi annabi ne ko? Haka barna kuma ai ba aikin sa ba ne.
To kaga wannan ya nuna cewa a'a, ba shi ake nufi ba, ana nufin zurriyarsa. An gane? Haka dai malama suka yi bayani, Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Da wannan ayan ne malama suke cewa dole ne ya zamanto cewa akwai shugabanci. An gane? Saboda duniya ba za ta zauna a haka ba. Shi yasa ijma'i ne, sai dai waɗanda ba a izina, ba a lura da ijma'insu, su ne suka saba. An gane? Amma dai ijma'i ne. Wannan ya nuna cewa tabbas rayuwa ba za ta yi ta duniya ba sai da shugabanci. Shi yasa yake a shari'a ko tafiya za ku, lalle ne ku ayyana shugaba a ciki, kuma wannan shugaban wanda za a ji maganarsa a yi masa da'a. Don in ba haka ba sai ku yi ta ci barkatai, wancan ya ce kaza za a yi, wancan ya ce kaza za a yi, wancan ya ce kaza za a yi, wancan, sai ku zo ku waye gari ba abu ɗaya da kuka yi. To ai ba a samu ai matsaya ba, an raba hankali. To shi yasa ko tafiya ne yake a sunna, in dai za ku yi ɗaya, biyu, uku, to a samu shugaba a ayyana, saboda wannan ayar. An gane? To wannan kenan da Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mala'iku cewa na san abin da ba ku sani ba. To sai Allah ya yi nufin ya sanar da mala'iku hikima ta halittar annabi Adam ɗin ba. Sai Allah ya ce wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul Hakim. Allah ya ce wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen nan dukkaninsu. An gane? Aka ce abubuwa Allah ya bujiro wa annabi Adam da su. An gane? Abubuwa ne Allah ya bujiro wa annabi Adam da su. Nan wa'annan abubuwan na mu'amalan mutum ne na yau da gobe. Allah ya ce da annabi Adam ya bashi labarin me sunayen wa'annan, bayan kuma Allah ya sanar da shi din. An gane? Bayan ya sanar da shi, sai Allah ce thumma aradahum ala almala'ikati. Sa'annan Allah ya bijirar da wa'annan abubuwan ga mala'iku bayan ya sanar da annabi Adam kenan. Faqala, sai ya ce wa mala'iku anbi'uni bi asma'i ha'ula'i. Sai ya ce ku bani labarin sunayen wa'annan abubuwa, ku bani labarin sunayensu. An gane? In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cikin batun da kuke yi. Qalu, sai mala'iku suka ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ba mu da ilimi gare mu, ba mu da sani gare mu, illa ma 'allamtana, face abin da ka sanar da mu shi muka sani. Kenan wanda baka sanar da mu ba, ba mu san shi ba. Kaga gaibu kenan, Allah shine ya san shi. La ilma lana illa ma 'allamtana. To haka dukkanin wani mai matsayi a wajen Allah, da annabawa da manzanni da koma wane ne, ko wane ne, babu wani abu da zai sani face abin da Allah ya sanar da shi. Amma in Allah bai sanar da shi ba, to bai san wannan abu ba. Kuma ana faɗin haka ne saboda kasancewa akwai bambanci fa. Allah Allah ne, ba wani wanda ake sa shi yayi equal da Allah, babu shi, kowaye, komai matsayinsa. Ba a haɗa shi da Allah, ba a haɗa shi, a ƙasan Allah yake kowaye. Idan da ana maganan matsayi ne cikin halitta, an gane, cikin halitta, ababen da Allah ya halitta, to babu waɗanda suke da daraja da matsayi irin annabawa. An gane, manzannin Allah, kamar yadda Allah ya faɗi, su ma manzannin wani ya fi wani.
Ulul azmi sun fi kowa, kamar yadda Allah ya ce wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Kuma shine cikin suratul Ahzab, wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Kaga su ne guda biyar ɗin nan, su ne ulul azmi. Su ma kuma a cikin su ɗin su ma shugaban su, jagoran su, wanda yafi kowa a cikin su shine Annabi Muhammad. Shi yasa a wannan ayan ma Allah ya fara da shi, wa minka. An gane, shine na farko. To amma su ɗin su ma ba sa sanin wani abu sai abin da Allah ya sanar da su. An gane? Shi yasa akwai wata mas'ala wanda ka san wani zubin zaka ga ba a yi tahririn muhallin niza ba ake fara tattauna mas'alar. Ba a tahririn muhallin niza, kuma kuskure ne. Duk mas'alar da za a tattauna ta karatu wajibi ne a yi tahririn muhallin niza, sai an ware filin dagar, ina ne kai kake da ja, ina ne shi ma yake da ja. Gurin da ake da ja a nan ne za a tattauna. Amma in ba a ware filin dagar ba inda ake da matsalar, sai ka ga fahimtar kuɗe da wane da kai da wane da wane, amma sai ku zo ku ta ɓata lokaci kuna ta kumfan baki, kuna ta kumfan baki. Amma da za ku tsaya a yi adalci, a tsaya a ware ina matsalar take. To yawanci abin da yake cutar mu kenan gurin tattaunawa. Kamar yanzu mas'ala na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Inda za a tsaya a yi adalci, kowa ya ji tsoron Allah, da za ka yi wa mutum tambaya ka ce shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san da wani abu ne wanda ba Allah ne ya sanar da shi ba? Duk mai hankali zai ce a'a. Ko? Duk mai hankali, in dai mai shi ba mahaukaci ba ne, zai ce a'a. Dan yanzu in ka ce a'a ya san wani abu ba kuma Allah ne ya sanar da shi ba, to yanzu shi ma gashin kansa yake ci kenan. Kaga yanzu kana haɗa shi da Allah. To shi yasa duk mai hankali zai ce a'a, ai Allah ne ya sanar da shi. To idan ka ce Allah ne ya sanar da shi, to ni da na ce bai san gaibu ba, to abin da nake nufi shine ba abin da Allah ya sanar da shi ba. Abin da Allah bai sanar da shi ba to shine gaibu. Amma duk abin da Allah ya sanar da shi to wannan ai ba gaibu ba ne. To inda za a tsaya a yi irin wannan tattaunawar. To amma sai kaga wani yana bayani, wani daga bayanin nasa sai ka fahimci cewa eh, shi ma ya yadda Allah shi ya san gaibu. Allah shi kaɗai ya san gaibu, shi ma ya yadda, amma sai ya zo yana ta musu kuma. To amma daga cikin bayanan nan da yake sai ka fahimci a'a, kamar shi ma fa abin da kake ƙoƙarin tabbatarwa shi yake ƙoƙarin tabbatarwa. Haka kuma akwai waɗanda su kuma tsakani da Allah suna yi ne saboda in aka ce Annabi ya sani, to suna da waɗansu waɗanda suka naɗa, to sai su ringa sa su su ce ai su ma sun wannan duk abin da aka bawa Annabi, to suna so sai sun ba waɗannan mutanen. Akwai su kuma. Shi yasa suke da wata ƙa'ida cewa ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Duk abin da ya zamanto mu'jiza ga Annabi, to wani abin zai yiwu ya zamanto karamar wani waliyi ne. Duk abin da ya zamanto mu'jizar Annabi, to wannan abin dai da kake gani zai yiwu ya zamanto karamar wani waliyi. To kaga wayannan kuma batattu ne. Dan ba inda za a yi ko a harkar duniya ka ce kai da kai da ubangidanka haka kuke kunnan doki, ai ba zai yiwu ba. To haka ma a tafiyar addini, na gaba yayi gaba. Duk abin da za ka yi, ba wai a'a Annabi ba, ko sahabi ba kai suka kamo ba, ko sahabi ba, duk abin kuma da za ka yi, duk yanda ka kai ga bauta, ga tsoron Allah, ga duk abin da za ka yi, ba kai zai kamo sahabi ba.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce da a ce ɗayan ku zai ci yadda kwatankwacin dutsen Uhud, zinare ne kawai tsagwaransa, sai ce ba zai kai mudi ko rabin mudi na ɗaya daga cikin sahabbai ba. Mudin nan fa ba wai a'a na gwal ba fa, na masara ko na gero. Ka duba dutsen Uhud, tsawon tafiyar da za ka yi a mota kafin ka je ƙarshensa, to ko da za ka ɗauko gwal ne kawai, zinare ne tsantsan tsagwaransa, ka bayar fi sabilillahi, to ba zai kai gero ko dawa ko rabin mudi na sahabi ba. Dan ko kai ne lokacin da kake matsananciyar buƙata sai wani ya taimake ka, yanayi ne wanda baka taɓa shiga irinsa ba, sai wani ya taimake ka. Da Allah zai yi da taimakon da wani zai ma bayan ka samu waraka, ka fita daga cikin wannan tsananin, zai yi? Ai ba zai yiwu ba. A misali, kada su ce na ba da kwatankwaci da kaina. Ka ganni nan, ai na ji rauni ko? Na ji rauni. To duk wanda ya taimake ni cikin wannan raunin, wallahi na sa shi, na rubuta shi da tawadar zinare a zuciyata, wallahi. Kuma ba zan taɓa goge shi a kuma duk wani abu da wani zai zo ya yi mun bayan na samu sauƙi na ko menene, to ba zai kai wanda ya kula da ni cikin wannan yanayin ba. Dan yanayi ne wanda yanzu dai haka, a haka dai yanda muke nan, ba zan ce a'a ai wannan yanayin gaskiya dai babu dai irinsa a yanzu. Jijiyan nan fa nan na ga wani, wallahi ya karye a ƙafa, muke hirar da wani na kusa da ni. Karayar tasa kuma ba irin kusan gwiwa ne, amma bai kai gwiwa ba, ɗan saman idon sawu ne, wacce take da sauƙi ma. Amma wallahi sai gashi ƙafarsa in ka ga yadda ai take yi, sai na kusa da ni ya ce kaga wannan abu, ya ce duk abin da yake janyo wannan rashin gata ne, rashin gata ne. Saboda wata jarrabar Allah zai ɗora ma, sa'annan kuma ba hanyar ma da za ka yi magani. Ƙila ka ga mutum talaka ne, danginsa talakawa ne, sa'annan kuma a yanayin da ake ciki babu tausayi, babu tausayi. Nakan ma wani yana da shi, amma wallahi ba zai ma ba, wallahi ba zai ma ba wani. Naka ne fa, dolensa ne kuma ya ma, amma wallahi ba zai ma ba. To irin wannan abu shi yasa to ni yanzu haka na manta da wanda ya taimaka mu, da na san wani gada ce nan zan tsallake, wanda fa in ba a yi wasa ba irin wannan, in ba a wasa ba wani haka koma zuwa ga Allah, shi kenan ka zama gurgu, ba yanda kuma ka iya, haka koma zuwa ga Allah ka ƙarar da rayuwarka har ƙarshe. To shi yasa sahabbai sun ba wa addinin musulunci hidima lokacin da musulunci ke jin yunwa yake da buƙata, lokacin da kowa ya ƙi karɓar addinin. Shi yasa sai da na Abubakar manzo Allah yake kishinsa, ko abu ne ya haɗa su da wani sahabi, to yanzu zaka ga idan manzo Allah ya canja. Ya ce yanzu ba za ku ƙyale min abokina ba, shi ne ya yadda da ni a lokacin da kowa ya ƙi yadda da ni, ya yi imani da ni a lokacin da kowa ya kafirce mu, ya zamanto tare da ni a lokacin da kowa ya guje ni. A haka ka duba ka gani. To shi yasa Allah subhanahu wataala su ma a cikin sahabbai din ya tantance, yace la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal Ula'ika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Allah ce ba zai yi daidai ba waɗanda suka ciyar kafin a yi fathu Makka da waɗanda suka ciyar bayan an yi fathu Makka, ba za su zamanto ɗaya ba. Sai dai a ƙa'ida Allah, tunda duk kyautatawa suka yi, Allah ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, dukkaninsu Allah ya yi musu alƙawarin aljanna. Amma dai a matsayi, saboda wa'ancan sun ciyar lokacin da musulunci ke da buƙatar a ciyar, an yi fatahu Makka, ai an ƙara faɗaɗa kenan, ko an ƙara samun mabiya kenan, addinin ya ƙara samun mataimaka. An gane wannan shine. Allah ya sa mu dace. To kaga shi yasa dai mala'iku suka ce wa Allah la ilma lana, ba mu da ilimi gare mu, illa ma 'allamtana, face abin da ka sanar da mu, innaka antal alim, lalle kai din Allah kai ne al'alimu, masani na abin da yake ɓoye da abin da ke bayyane, alhakimu, kuma mai hikima cikin ayyukanka. Wannan ayar, ɗaya daga cikin malaman tafsiri yake cewa hadhihi al-ayatu dalatun ala fadl al-ilmi, fa innahu subhanahu ma azhara kamal hikmatihi fi khalqihi li Adam alayhi salam illa bi an azhara ilmahu. فلو كان في الإمكان وجود شيء أشرف من العلم لكان من الواجب إظهار فضله بذلك الشيء لا بالعلم. Na yake cewa wannan ayat tana nuna fifiko na ilimi, saboda lokacin da Allah ya so ya bayyana hikima na halitta annabi Adam ga mala'iku, sai Allah ya bayyana hikimar ta hanyar ilimi, ya sanar da annabi Adam abin da mala'iku ba su sani ba. Sai ce da a ce zai yi a samu wani abu wanda ya fi ilimi daraja, to da Allah zai bayyana hikimar halittar annabi Adam da wannan abin ne, amma ba da ilimi ba. Amma da yake babu ilimin shine sama da komai, sai Allah subhanahu wataala ya bayyana hikima na halittar annabi Adam da ilimin da yake shine sama. An gane? Shi yasa zaka ga duk abin nan mai shi zai samu menene, ko dai ya samu kuɗi ko ya samu sarauta ko. Zaka ga al'amarin addini da mai kuɗin da shi basaraken, dukkaninsu gaba ɗaya suna koma ne zuwa ga malami. An gane? Dole suna koma ne zuwa ga malami. Haka kai kuma malami, in ka so kai rayuwarka ba tare da ka neme su ba, shikenan sai kai rayuwarka. Amma su dole su neme ka a fannin addini, saboda Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. An gane? To wannan ayat tana nuna daraja da fifiko na ilimi. An gane? Shi yasa Allah subhanahu wataala ya bayyana hikima na halitta annabi Adam da ilimin. Qala, sai Allah subhanahu wataala ya ce ya Adam, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, ba su labarin sunayensu, tunda su sun ce ba su da ilimi. Allah ce falamma anba'ahum bi asma'ihim, har ya ba su labarin. Yayin da ya ba su labarin sunayen abubuwan, ƙala, sai Allah shi kuma ya ce musu alam aqul lakum, shin daman ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, lallai ni na san abin da ya ɓuya cikin sammai da kasai, daman ban gaya muku ba, wa a'lamu ma tubduna, sa'annan kuma na san abin da kuke bayyanawa a cikin zukatanku, wa ma kuntum taktumun, da kuma abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Nan wa'insu malama suka ce wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Nan wa'insu malama suka ce to wannan ba da mala'iku ake ba, da Iblis ake. An gane? Saboda ai shi ɗin Allah a gaba ya bayyana me ya ɓoye, girman kai ne ko? Shi yasa da Allah ya ce a yi sujjada ga annabi Adam, sai Allah ya ce fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Kaga shi akwai wani abu a zuciyarsa tun farko kenan. An gane? Duk da cewa kuma su ma ai mala'ikun ayoyi sun nuna Akwai ayoyin da suka nuna cewa su ma suna da zukata ai. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum. Ko? Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, idan za a yi wahayi ne, an gane, gaba ɗaya suke sumewa saboda ƙarfin wahayin Allah, har sai an cire wannan tsoron daga cikin zukatansu su karan kansu su ai mala'iku. Shi yasa Annabi sallama lokacin da ake masa wahayi zaka ji yana gumi idan yana kan abin hawa, saboda nauyin wannan wahayin, wannan abin hawan yanda ka san ta gurfa ne haka, haka zaka ga gumi yana keto masa. An gane wannan kenan. To haka bayan Annabi Adam ya ba su labarin sunayen abubuwan kuma ya ci gari kenan, sai Allah subhanahu wataala ya girmama shi. Shine Allah ke ba mu labari, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Adam, fasajadu, sai suka yi sujjada, illa iblisa, sai dai iblisu aba, shi ya ƙi, wastakbara, yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya zamanto daga cikin kafirai. To a daidai nan kuma kama akwai iskali ana. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Allah ya ce yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Adam, to kuma sai Allah ya ce fasajadu, sai suka yi sujjada, illa iblisa aba, sai dai iblis shine ya ƙi yayi. To a nan shi iblisu ɗin ya shiga cikin mala'ikun ne? Kaga wannan ayat tana nuna kamar yana ciki ko? Tunda ai Allah ya yi mala'iku su yi sujjada. To amma wata ayar Allah subhanahu wataala ya bayyana ba shi daga ciki, illa iblisa kana minal jinni ko fa fasaqa an amri rabbi. Kaga shi ya kasance daga cikin aljanu. An gane? Kenan da yana tare da su a bauta da yake yi. To da haka idan aka zo yin umarni har da shi za a sa. Shine ƙa'idar larabci. Kama a ƙa'idar larabci waje ne akwai maza da mata, kana so ka yi umarni duka. A ƙa'idar larabci sai dai ka yi amfani da wannan ɗin maza, kuma ya haɗa da matan su ma da suke ciki. An gane? To kaga haka shi ma duk da cewa shi ba shi daga cikin mala'ikun, amma tunda yana tare da su aka ce yayi wannan sujjadar, aka ce su yi wannan sujjadar, to shi ma ya shiga cikin su. An gane? Amma baya daga cikin mala'iku, saboda su mala'iku Allah ya faɗi la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa saba wa Allah abin da Allah ya musu umarni, suna aikata abin da Allah ya umarce su ne. Haka Allah ya ce kuma la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Ba sa riga Allah magana, ba sa haka. Kawai su umarnin Allah suke aikatawa. An gane? Amma kaga shi ai bai aikata ba. Kaga wannan ya nuna shi ba mala'ika ba ne, shi aljani ne, kamar yanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a wata aya. Wannan kenan. Ina ganin mu tsaya nan. Amma me yasa ya ƙi yin wannan sujjada? Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani. An gane? Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani a wa'insu ayoyi dalilin da yasa shi ya ƙi yin sujjada. Qala ana khairun minhu wa khalaqtahu min tin. Shi dalilinsa kenan. Ana khairun minhu, ce ai na fi shi alkhairi, ya fi annabi Adam alkhairi, kuma ya faɗi illar. Sai ce khalaqtani min nari, ya ce ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu. To kaga wannan ƙiyasi yayi, ya ƙiyasta asalinsa Da asalin Annabi Adam. To wannan ƙiyasin ana kiransa fasadul i'tibar, saboda ya ci karo da nassi. Tunda Allah ya ce usjudu li adama, to shikenan nassi ne sarihan. To da ka ba a ƙiyasi in dai akwai nassi. Shi yasa suna da wata ƙa'ida ma, la qiyasa ma'a wujudin nassi. Ba ƙiyasi tare da samun nassi. In dai akwai nassi to babu ƙiyasi. To kaga shi yayi ƙiyasin da ake ce masa fasadul i'tibar, dan ya ci karo da nassi ƙarara. Allah ya ce usjudu li adama. Allah ya ce ku yi sujjada ga Annabi Adam. Wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, ai ƙarya ne ma ya ce ai wuta ta fi taɓo. Ƙarya yake ko? Tunda haka in ka auna ka ƙiyasta tsakanin wuta da taɓo, da wuta ne fa ake yin gobara ko? Gashi ai wata ma an yi, Allah ya mayan musu. Amma shi kuma yumɓu ana yin shuka fa ko? Za ka ga da shi ne ake samun abinci, ake samun kayan sawa, da shi ne ake duk waɗansu abubuwa da ake ci na kayan itatuwa da wannan, duk za ka ga gaba ɗaya ana samun su ne daga me? Yawwa, nan daga to kaga ƙarfe ma ƙasa ne. To nan kaga don haka nan ya ce ai, nan ya ce wai a'a, ai shi ɗin wai ya fi Annabi Adam alkhairi, saboda shi ɗin an halicce shi daga wuta, shi kuma an halicce shi da taɓo. Kaga ai ba za a sallama ba ko? In muka auna irin amfanin da wuta take yi da kuma irin amfanin da ƙasa ai take, zaka ga ai na ƙasa ya fi. Sa'annan ma mu ƙaddara ma hakan ne, tasliman jadaliyan ma hakan ne, yanda Iblis ya faɗi cewa ya fi Annabi Adam alkhairi, saboda shi an halicce shi daga wuta, shi an halicce shi daga taɓo. To wannan ai ba lallai ba ne in asalinka ya kasance ɗaukakakke, kai ɗin kuma ka zamanto wannan kana da daraja da kuma ɗaukaka, ko da asalin da ka fito. Ai ba dole ba ne ko? Nawa ne ake samu zaka ga mutum ya fito daga gidan masu kuɗi amma shi talaka ne. Duk dai da yake cewa Sheik a yanzu, Sheik in na kalle shi, shi ma wani babban Alaji ne. To da sai in ce to Sheik da ya fito daga cikin family ɗinsa alaji. Amma Sheik ba shi ma ba fa ƙaramin alaji ba ne shi.
Amma ai ba ya da kuɗi.
A Sheik ɗin a to kage Malam Ali, Malam Ali kenan. An gane? Shi yasa ba wai dole ba ne. Shi yasa wani ke cewa wa idza iftakharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma walad. Yake cewa wa idza iftakharta bi aba'in lahum sharafun, ya ce in kai alfahari da iyaye waɗanda suke da ɗaukaka, qulna sai mu ce sadaqta, eh kai gaskiya. Sai mu ce kuma me? Walakin bi'sa ma waladu, sai dai tur da abin da suka haifa. An gane? Idan shedan ɗin shi yayi alfahari da cewa ai daga wuta aka halicce shi, in mun sallama ma cewa wutan ma tafi, sai mu ce to sadaqta walakin bi'sa ma waladu ko? Sai mu ce kai ɗin tur da kai, saboda kai ne ka fara saɓawa Allah a duniya, kai ne ka fara girman kai. Ina ganin nan za mu tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Sai dai ya kamata mu karanta sharhi, amma mu yi haƙuri gobe ma karanta.
Amma akwai tambaya.
Eh, akwai tambaya. Allah ya sa na sani, Malam Isa.
Akaramakallahu, tambaya ta anan.
Na'am, na'am, Malam Isa.
Muna so a yi mana bayani kan zira'in Annabi Adam.
Kan me?
Irin tsayinsa da girmansa da